Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 60. Iya ta ce, to me kake so a yi? Baba Wada ya ce idan so samu ne, tunda Allah ya sa kin dawo. Wani ce me zai hana ba za mu je a mayar da auren ba. Nan ma ya sanar da ita yanda suka yi da su Iyami har ya kai ƙarshe. Iya da ta yi mitsi-mitsi da ido tana kallon sa ta ce to batun ai dama a hannun me yake ko? Na menene naka na saka mata a ciki? Su fa dangin uwa ne, har ina suka ga wani ƙarfin iko. Ina cewa wancan karan ma sai da muka yi buyaki sannan suka bari auren ya yiwu. Bare wannan da kome ne za a yi. A ina jin kawai zan ce maka ka bar komai a hannuna. Na san abin da zan yi. Baba Wada yana girgiza kansa ya ce a'a iya. Ai wannan maganar ina ga sun fi mu gaskiya. Tsakani da Allah shi kansa Amadu bai ɗauki aurensa da mutunci ba. Saboda tun da ya saki Ayatullahi ya tattara ya bar garin nan. Idan da yana son ta ko ya ɗauki aurensa da daraja da haka bai faru ba. Kuma da uwar shi bata isa sawa ya sake ta yayi ba. A wannan karon ina ganin idan muka ce za mu yi amfani da ƙarfi mu sa a mayar da auren, kamar al'amarin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Gara mu bi komai a sannu har Allah ya sa mu ga abin da zai zartar. Idan auren falillahi alhamdu, in kuma rabuwar ne mafi alkhairi babu yanda za mu yi bayan mu karɓe shi a yanda ya zo. Iya dai jinsa kawai take sanda ya dasa aya ta ce to duk na ji maganganunka, amma batun a bar maganar nan ina jin bai taso ba, domin kuwa daidai yake da mun banzatar da wasiyar ɗan uwanka Bukar. Baba Wada dai ganin iya ta ɗauko wani maganar ya ce iya dan Allah ki fahimce ni, su fa yaran yanzu da muka haifa da mu da kuka haifa akwai bambanci. Mu zamaninmu iyaye suna da ikon zaɓar wa ɗa abin da suke so kuma ya karɓa har ya yi biyayya. Amma yaran wannan zamanin sun fi son su yi abin da zuciyoyinsu suka saƙa masu. Batun auren nan ina ganin da mun yi haƙuri. Zuwa nan gaba idan sun nuna suna da ra'ayin komawa junansu shikenan. Idan kuma Allah ya sa wannan shine ƙarshen auren shikenan, haka Allah ya tsare. Ina gudun kada a dalilin son kanmu wani abu ya zo ya faru da za a ɓata zumunci. Duk da a yanzu ma me ya rage? Iya ta kalle shi kawai ba tare da ta sake cewa komai ba. Ta san muddin da Baba Wada za ta yi maganar nan to fa ba zai bari a yi yadda take so ba. Dole ta bar zancen haka nan ta furta shikenan Allah ya kyauta. Ya amsa da amin. Sannan ya mata sallama ya fita. Bayan fitarsa daga ɗakin, kama baki iya ta tana tuno maganganun da ya sanar mata. Tana mamakin wannan al'amari da kamar jira ake te tafiya. Tuno maganar auren Aya da Amadu kuma sai ya sa ta tafi tunanin yadda za ta je ta sa a maida auren kamar lokacin farkon auren ba tare da wani ya ji ba. To amma sai dai wani abu kuma da ya tsaya mata a rai. Wancan lokacin ta yi amfani da mai gari da Malam Liman kafin faruwar auren. Yanzu kuma dukkansu ba sa raye. Shin da wa za ta yi amfani wanda ta san Iyami na jin kunyarsa kuma tana girmama sa har ta samu damar gyaro maganar auren? Cip! Sanda dawowa iya, amma dai zancen gaskiya idan kika gyaro maganar nan to bari dai na barki da mutanen Dr. Adal, ba sai an ce komai ba ne. Tun bayan da ya fita sallar magariba bai sake komawa gidan ba. Daga masallaci kai tsaye wuce kemis ɗin Aminu. Aiko ya taki sa'a domin a buɗe ya tarar da shi bai jima ba. Ya dawo daga masallaci also. Da sallama ya shiga Aminu da ke gyara zaman wasu cikin magungunan da suke shagon da wanda ya siyo daga Kano yana jerawa. Jin muryar Ahmadu ya sa shi juyowa yana faɗin yau a gari in ji maƙi baƙo. Ahmadu bai amsa masa ba ya miƙa masa hannu suka yi musaba tare da tambayar juna aiki. Sannan ya nemi guri ya zauna ya shiru. Aminu ma bai iya ya ce masa komai ba har sai da ya gama aikin da yake. Ya zauna yana faɗin saukar yaushe abokina. Ahmadu da ke danna wayarsa tun da ya shigo ya ce ɗazun nan. Ahmadu ya gyaɗa kansa ya ce so ya hanya. Hope ka je ka ga ƙanwata. Na ji an ce sun dawo tun last week. Ahmadu bai ce masa komai ba sai dai ya tsaya da danna wayar da yake yi. Aminu ya ɗan murmushi ya ce ni ma ina ta so na je na duba ta. But alhamdulillah na ji an ce ta samu lafiya. So congratulations. Wani irin mad kallo Aminu ya jefe shi da shi kafin ya furta, baka san ba ma tare ba ne kake ma maganar ta? Ɗauke wuta Aminu ya saboda ko da wasa bai san da maganar ba, musamman kuma da dama ta gurinsa zai sani, shi kuma sun jima ba su haɗu ba. Mamaki ne ya sa Aminu kusan suman zaune saboda ko da wasa bai taɓa jin wannan maganar a garin ba, duk kuwa da yanda ya yi trending. Da ƙyar ya ta maza ya ce ban gane ba, kamar ya ba kwa tare. Labarin yadda komai ya faru Ahmadu ya bashi. Aminu sai mamaki da al'ajabi yake ce, kai ma ka yi ganganci da gaggawa Ahmad. Dan mahaifiyarka ta yi furucin za ta tsine maka, shikenan sai ka biye mata ka saki matarka kamar wani soko.
Ai ka san yi musu biyayya akan abin da ya saɓa wa faɗin Allah da manzansa ko hanyar da suka ce a bi ba daidai ba ne. Kuma ba ka da hujjar da zaka kare kanka har a gurin Allah. Faɗa sosai Aminu ya dinga masa kamar ƙaninsa, amma daban da kallonsa babu abin da yake yi. Mamakin sai yasa ya kasa cewa komai. Sai da ya gaji da sauraron sa ya ce, kaga malam, dan Allah dakata min. Daga sanar maka magana shine har zaka ɗauki zafi a kai? Na sake ta, ko muna tare wannan fa duk bai shafe ka ba. Tsakaninmu ne tunda ta dalili na kasanta. Eh, na ji na bi maganar mahaifiyata na sake ta. Shin akwai wanda zai sani dole sai na ci gaba da zama da ita? Ko dan kaga na yi maka shiru shi yasa zaka yi ta min faɗa kamar ƙaninka ko ɗan cikinka? Maganar nan ya tsaya iya nan please, saboda ban faɗa wa kowa ba. Mamakin maganganun da ya zage ya gaya masa ne suka sa Aminu kasa sake cewa komai. Yana ji yana gani Ahmadu ya tashi cikin fushi ya masa sallama ya fice. Shi kan bai ga abin da ya faɗa da zai sa Ahmadu jin haushinsa har haka ba ma. Amma babu komai. Shishiginsa ne da son gwaninta ya ja masa. An fara kiran sallar isha'i ne ya sa Ahmadu wucewa masallaci. Bayan an idar ko da ya fito rasa ina zai nufa ya. Dama shi ba mai yawan tara abokai ba ne. Aminu shi kaɗai ne abokinsa tun daga yarinta. Sannan a cikin maganganunsa na ɗazu bai ga wanda ya faɗa da ya sa shi jin zafinsa har haka ba. Dole dai haka zai koma su ci gaba da abotar bayan duk sun huce. Sai dai bai jin a yau zai iya zuwa inda yake. Hanyar gidansu ya nufa daga masallaci. Daidai ya kai kansa ƙofar gida zai shiga. Sai ga Baba Wada shi kuma zai fito. Ɗan ja baya Ahmadu ya tare da rage tsayinsa. Yana faɗin barka da dare baba. Da wani irin kallo Baba Wada ya bisa kamar bai gane mai magana ba ko mai son tantance muryar da ya masa magana. Lokaci ɗaya fuskar na sake ɗaurewa ya ce, waye wannan ɗin? Ahmadu da ya san bai da gaskiya ya ce, ni ne baba. Baba Wada ya ce, to kaiwa, ai ban san waye ba. Sunanka za ka faɗa tunda a haka ko shaiɗan ka faɗawa ba zai san wane ne ba bare ni. Tsugunnawa Ahmadu ya ƙara sayi har ƙasa kafin ya ce, ni ne Ahmad ne. Baba Wada ya ce, to daga ina? Kasa cewa komai Ahmadu ya sai da Baba Wada ya sake cewa, na ce daga ina? Ban gane waye ba. Ina sauri ne ka tsayar da ni, ka tsayar da ni. Cikin sanyin murya Ahmadu ya ce, Ahmadu ne baba. Baba ya ce, Ahmadu Ahmadu. To ɗan wajen Larai ko? Ahmadu ya sake yin ƙasa da kai kamar ba zai amsa ba kuma sai ya ce, i shi ne. Baba Wada ya ce, yaushe ka zo garin? Ina ce guduwa kai saboda kada ne maka faɗa. Wato saboda ka nuna min ban isa ba, uwarka ta fi ni iko da kai, shi yasa ka wulaƙanta min ƴar ɗan uwa, ka lalata mana zumuncin mu. Sai kuma yanzu da ka ga dama ka dawo gida? Ai ka tattara ka koma inda ka fito, ina ga hakan zai fi. Wuta sosai Baba Wada ya buɗe masa, ta inda ta shiga ba ta nan yake fitowa ba. Sai da ya musu tatas daga shi har inna Larai da bata gurin. Ahmadu dai ya rasa bakin cewa komai. Sai da Baba Wada ya dasa aya sannan ya shiga bashi haƙuri. Tas ya sanar masa abin da ya faru bayan fitarsa. Baba Wada ya shiru yana sauraron sa sanda ya ji batun tsinuwar da ta ce za ta yi masa. Ya ce, to ai shikenan, tunda kana gudun bakinta da ɓacin ranta, ni da ba zan tsine maka ba, ka je na yafe maka. Tunda dai uwarka ba ta son zaman ku, sai a bar maganar haka nan. Ita ma yarinya a barta ta zaɓi wanda ke son ta kuma zai riƙe ta tsakani da Allah. Daga haka Baba Wada ya yi tafiyarsa ya rabu da shi a gurin. Aya. Kallon Iyami ta ɗan tsaya yi a hankali bayan sun idar da sallah. Kasancewar tun da suka dawo gida ba su samu sukuni ba har cikin satin, saboda masu zuwa yi mata barka da fitowa daga asibiti da kullum suke hanyar shigowa. Kamar ba ta da niyyar cewa komai kuma cikin sanyi da tausasa lafazi ta kira sunanta. Iyami. Iyami da ke lazumi ta amsa na amsha lele. Aya ta juya haɗe da gyara zamanta ta ce, dama ina ta son in maki bayani akan maganar komawa ta makaranta, kuma sai ba mu samu lokaci ba saboda masu shigowa yi mana sannu da dawowa da duba ne. Iyami ta ce, to shalele, tunda kina son komawar ai kin san ba zan hana ki ba, sai dai nasihar da zan maki shine ki kama mutuncinki dan Allah. Kin dai san a yanda muke zaune a garin nan ba sai na faɗa miki ba. Duk da na san ke ba mai hayaniya bace da surutu mara amfani tun can, sai dai hakan ba zai sa na fasa faɗa miki ki zama mai riƙe sirrinki a duk inda kika tsinci kanki ba. Babu ke babu ƙawaye barkatai ko tsiwa dogon magana da maza. Ki yi abin da ya kai ki dan Allah. Da zaran an tashe ku kuma ki kamo hanyar gida. Aya ta gyaɗa kai fuskar ta da murmushin farin ciki ta ce, insha Allah Iyami zan kiyaye. Ni da ma burina ki amince man na koma, ki amince man na koma. Tunda kin yarda kuma insha Allah ba zan baki kunya ba. Nasiha sosai Iyami ta mata akan riƙe mutuncinta a matsayinta na wacce ta taɓa aure, sannan take ba kowa ko ba kuma ba 'yar kowa ba. Kwana biyu tsakani ma'ana weekends da suka shigo babu inda Aya take zuwa, kullum tana gida. Dama can ba wai sabonta ne fita yawo ba.
Idan ba gidansu can da umminta take sawa ta je ta masu weekend ba ta dawo. Ganin ta samu dama wannan yasa ta shiga ɗakin da suke ajiya ta lalubo tsohon uniform ɗinta da jakarta ta makaranta da aka kai. Kamar wacce aka sanarwa cewa tana zuwa za a bata umarnin shiga aji. Haka ta gyara komai har uniform ta goge su ta adana. Ranar Monday kawai take jira ta je makarantar su ta samu damar da za ta yi magana da ɗaya daga cikin malaman su. Da masa bayanin uzurin da ya hana ta ƙarasa makaranta. Ko Allah zai sa ya taimaka mata ta koma ta zana jarrabawar fita daga ƙaramar sakandare. Da wannan ƙudurin ranar ta kwanta bacci. Ai kuwa har da mafarkinta akan ta je an karɓe ta, ta ci gaba da karatu. Amma wai ta koma baya saboda jimawar da ta yi bata zuwa. Da wannan farin cikin da ta yi bacci ta farka, da asuba ko da ta tashi, sallah bata iya komawa baccin ba. Bayan ta yi karatu da addu'o'inta kamar kullum, ta fita ta hau share-share da wanke-wanke. Duk da jiya ta yi shara kuma gidan bai yi komai ba. Tana gamawa ta wanke ban ɗaki ta ɗaura masa abin kari. Sai da ta gama komai kafin ta shiga ta wanka. Ta shirya cikin riga da siket ɗin sabuwar atamfarta wanda Usman ya ɗinka mata na bikin yaye su. Sosai ta kyau, ta ɗan shafa white powder, ta sa man leɓe a bakinta da kwalli. Ganin yadda take a uzurce tana ta sauri ta yi tsaye. Ta yi ta je ya sa Iyami bata ce mata komai ba har ta fita ta kawo masu abin kari suka ci. Bayan sun gama ta fita da kwanukan ta ɗauraye ta mayar da komai inda yake. Wadda ta dawo hijabinta kawai ta ɗauka ta sa tana kallon Iyami ta ce, "Iyami, zan je na dawo." Iyami ta gyaɗa mata kai ta ce, "To Allah ya tsare ya bada sa'a, Ubangiji ya sa a dace." Ta amsa da amin. Sannan ta fita tana sake yi wa Iyami sallama. Tunda ta fito kasancewar safiya, a hanya haka ta yi ta gamuwa da mutanen da ta sani suna gaisawa da tambayar ta inda ta ƙara ji da jiki. Wuraren ƙarfe 8 ta iso makarantar tasu. A bakin ƙofar shiga mai gadin makarantar ya tare ta da tambayar ta, "Hajiya, ina za ki je?" Aya ta kalle shi kafin cikin sanyi tana ɗan dukawa. Ganin babba ne kuma ba wancan na da da ta sani ba ne. Da alama an canja. Cikin sanyin murya ta furta, "Baba, ina kwana?" Mutumin ya amsa yana sakin fuska, "Lafiya lau, gurin wa kika zo? Ko na ce wa kika zo nema?" A hankali Aya ta furta, "Gurin sa Kashim Senior Master na zo. Dan Allah ya shigo kuwa?" Mutumin ya ce, "I, ya shigo. Shiga, yana cikin ofis ɗinsu nake ga." Aya ta gyaɗa kai tare da faɗin nagode. Sannan ta wuce heading to inda ta san staff room ɗin nasu yake tun kafin ta daina zuwa. Makarantar da komai yana nan kamar yadda yake da tun shekara ɗaya da wani abu baya lokacin da take zuwa. Tana cikin tafiya ta ji ana ƙwala mata kira. "Aya, Aya!" Da sauri ta waiga sai ta hango tsofaffin 'yan ajinsu na da suna ta ɗago mata hannu. Sannan ta ɗaga kai ta kalli ƙofar ajin da suke ta ga an rubuta SS1A. Murmushinta mai kyau ta yi sannan ita ma ta ɗaga masu nata hannun tana faɗin, "Zan shigo idan na fito gurin senior master." Suka gyaɗa mata kai da faɗin, "Okay. Dan Allah kada ki tafi, ki zo a gaisa." Bakin staff room na malamai maza ta yi sallama, ganin ba shi kaɗai ne a ciki ba suna da yawa. Ya sa ta ƙarasa shiga tana sake yin sallama. Kusan dukansu suka amsa mata, wasu daga ciki suna ta aikin makin littattafai, wasu kuma takardu da alama test suka yi. Har ƙasa ta tsugunna ta gaishe su. Da yawa ba su manta fuskar ta ba ko don ƙoƙarinta a aji. Suka amsa har da masu tambayar ta jiki saboda labarin rashin lafiyarta babu inda bai je ba a garin. Sakashim Senior Master cikin barkwanci ya ce, "Aya, yau ke ce kika kawo mana ziyara?" Ta murmushi ta ce, "Ni ce sa." Ya ce, "Kin kyauta kuwa. Amma kin shiga ajin ku kun gaisa ko?" Girgiza kanta ta ce, "A'a, idan na fita dai zan shiga mu gaisa da su." Ya ce, "Ya kamata ai ki je ku gaisa ko?" Ta ce, "Zan je insha Allah." Har ta yi shiru kuma sai cewa ta yi, "Sa, gurin ka na zo." Ya ce, "To, gurina ni da kaina, lafiya dai?" Ta ce, "Lafiya lau. Dama magana nake so mu yi." Ya ce, "Okay, mu je waje to." A hankali ta ce, "To sa, na gode." Daga haka ta fita waje ta zauna barandar bakin staff room ɗin jiran ya fito. Bai jima ba sai gashi ganin zai zauna ya sa ta sauka ƙasa ta tsugunna. Shi kuma ya murmushi ya ce, Ai sa ba ki sauka ba, kin yi zaman ki kawai. Me ke tafe da ke?" Tiryan tiryan ta shiga sanar masa maganar da ya kawo ta, yana sauraron ta da gyaɗa kansa. Sannan ta dasa aya sannan ya sauke numfashi ya ce, "To duk na ji abin da ke tafe da ke, kuma insha Allahu zan yi duk ƙoƙarin da zan iya yi wajen ganin an baki dama kin dawo kin ci gaba da karatunki. Amma ba alƙawari na miki ba saboda an samu canje-canje bayan tafiyarki, hatta principal ba waccan da kika sani ba ce, an canza ta. Tsare-tsaren da ta zo da su mu kam haƙuri muke da ita, amma insha Allah idan na same ta maka magana za ki ji, zan zo har gida na sanar maki." Gyaɗa kai Aya ta jikinta a sanye ta ce, "Shikenan sa, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya ce, "Amin."
Sallama ta masa kafin ya ce, "Sai kin je ni." Ta sake amsawa tana miƙewa tsaye. Ajin da ta ga tsofaffin 'yan class ɗinsu suke ta nufa daga gurinsu. Da sallama ta shiga, sai kuwa aka hau ihun murna. Ana ga Aya, ga Aya. Murmushi ta yi tana danne kukan da ke son ƙwace mata. Ta dinga ba su hannu suna gaisawa da tambayar ta jiki. Ita kam sai murmushi take yi yanda ta ga sun ci gaba. Babu ita duk sai ta dinga jin ina ma ita ce su. Bayan sun gama gaisawa sannan ta yi masa sallama ta fito wasu 'yan layin bayan su da ƙawarta da suke zama tare da suna ta cewa, "Aya, sai wata rana, sai mun zo." Ta amsa musu tana fita da sauri. Wata dunƙulalliyar mata da ke sanye da mayafi ta hango tsaye can tare da senior master suna magana a wajen ofis ɗin principal. A hankali ta sa hannu ta share hawayen da suka sako fuskarta. Ta ci gaba da tafiya za ta bar makarantar. Senior master ya ƙwalo mata kira, "Aya!" A hankali ta juya tana kallon su kamar yadda su ma suke kallon ta. Da hannu ya fito ta alamar ta je. Ta gyaɗa kai kafin ta juya zuwa inda suke. Har ƙasa ta durƙusa ta gaisar da matar, tana mata wani irin kallo kamar a ƙyanƙyame, ta amsa, "Lafiya." Senior master ya ce, "Ranki ya daɗe, wannan ita ce yarinyar da nake faɗa maki. She is one of our best student da muke da a makarantar nan." Matar ta sake kallon Aya kafin ta ce, "Okay, amma me ya kai ta class alhalin ba lokacin break ba ne?" Senior master ya ce ta ɗan shiga ne su gaisa da tsofaffin 'yan class ɗinsu. Cikin faɗa matar ta ce, "Kuma a lokacin aji za a bari a yi ta hayaniya a school? Me yasa za a bar ta ta shiga class yanzu?" Ya ce, "Ai da yake class ɗin babu kowa a ciki ne shi ya sanya." Cikin faɗa matar ta ce, "Kamar ya babu kowa a ciki? Wani malami ne da su?" Senior master ganin ta hau sana'ar nata na faɗa ya ce, "Kamar Malama Hajara ce, kuma bana jin ta ƙaraso." Principal da kamar jira take ta hau sababi. Aya dai na jin su tana ta addu'ar Allah ya sa kada ta huce a kanta. Haƙuri senior master ya dinga bata, can ya ce, "Hajiya, maganar yarinyar nan fa, a bar ta ta dawo ɗin." Principal na jin haka ta dawo kan maganar Aya da faɗin, "A'a Malam Kashim, babu yanda za a yi mu karɓi matar aure. Gaskiya kai ma ka sani. Makarantar nan ta 'yan mata ce, kuma akan haka aka turo ni. Duk wacce ta yi aure ko ta taɓa yi daga baya ta zo muka karɓe ta, za mu ɓata career ɗin makarantar nan ne. Ina ganin sai dai ta yi haƙuri da batun wannan makarantar a yanzu. Shawara ɗaya da zan iya baku shine idan har ta damu da karatun sai dai ta tafi can local government, akwai makarantun matan aure, sai ta rajista da su ta koma." Roƙon alfarma senior master ya dinga yi akan ta haƙuri ta bar Aya ta ci gaba da zuwa tunda auren nata ya mutu. Shine har da bata labarin irin ƙaddarar da ta same ta, wai ko hakan zai sa ta tausaya mata, ganin ita ma mace ce, amma matar nan fir ta ƙi. Aya da ke ta tsugunne tana jin yadda suke jayayya a kanta, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba mai ban tausayi. Cikin karyayyen voice ta ɗago tana kallon Sakashim ta ce, "Sa kawai ka bar shi, na gode. Ƙoƙarin da kai mamma ya wadatar, Allah ya saka da alkhairi ya biya ka. Sai an jima."